Muleka mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Muleka mu Gani. Kamar yadda dai aka saba, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi, kuma Malam Allah Ta'ala ya bashi daman halartuwa. Akarmakala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, da fatan za a kasance tare da mu daga farkon wannan shiri har ƙarshen shi domin a ji me muke ɗauke da shi a wannan sati. Akar makalla, zaman da ya gabata mun kasance muna magana akan mahangan Ibnu Taimiyya akan isman manzon Allah, wanda kun fara mana karatu sai lokaci ya mana halin shi. Muna so insha Allah sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kafin ya zama cewa mun shiga bahasi ko kuma mun leƙa abin da yake cikin Minhajis Sunna, akwai buƙatar sakamakon cewa yau yayi daidai da ranar shahada ɗin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
salamullahi
Ba laifi ya zama mun fara ta'aziyya da gabatar da jajenmu zuwa ga uban tafiya, ɗan gatan Allah, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam, da Imam Hassan da Al-Husaini da a'imma ɗin Ahlul Bait alaihi salam, musamman sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Muna taya ku juyayi na rashin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha. Wa kadhalika dukan sharifawa 'ya'yan As-Siddiqatul Kubra, muna taya su wannan juyayi ɗin, tare da cewa As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha bata daɗe a duniya ba, amma ya zama cewa jinin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya cika duniya. Duk gurin da ka je a duniya za ka tarar da akwai wani da yake ɗauke da jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda da muƙaddara cewa As-Siddiqatul Kubra ta rayu, wala Allah mu ce ta shekara 40 abin da ya sama, da bayan Allah da za ta samar a cikin wannan duniya ɗin suna da yawa sosan gaske. Illa kawai ya zama cewa ta tafi ba alhali ba ta da shekaru masu yawa. Wannan wani abin juyayi ne da abin kuka, kuma alhaku wal insafu hasara ce al'ummar musulmi suka yi.
Muna neman alfarma Allah subhanahu wa ta'ala, alfarma as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha, ya zama cewa ya ba malamin mu lafiya, a Sheikh Ibrahim Zakzaki damat barakatuhu wa tawfiqatuhu, ya zama ya tsawaita rayuwar shi. Wa kazalika muna yi mishi shi ma jaje takriman wa ta'ziman na rasuwar as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha. Muna fata alfarma a siddiqatul kubra ya zama cewa Malam Kasimu da ya zama shi ma ana kwanakin tuna shekara da shahadar shi, Allah subhanahu wa ta'ala alfarma a siddiqatul kubra ya sanya shi maƙwabtaka da ita a siddiqatul kubra ɗin, ya zama an bashi matsayi na musamman, kuma magadan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa musu haƙuri da juriyan rashin shi. Wannan a dunkule. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, abinda ya shafi mahanga ta Ibn Taimiyya akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne, mun yi ishara abinda ya shafi isar da saƙo. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'asumi ne a iya gurin isar da saƙo, shi ma tabbata ne baya yi akan kuskure. Manzon Allah zai iya faɗin saƙon da ba shi Allah ya ba shi ba. Wato shaiɗan zai iya shiga, ba ma kawai ya yi kuskure a faɗi ba, shaiɗan zai iya sanya shi ya faɗi abin da ba shi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ba, illa kawai Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bari wannan ya tabbata ba. Abin da ya shafi zunubi da saɓon Allah, ya ce alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai iya yin wannan a lokacin wannan a bisa ɗabi'a. Tunda manzon Allah ya zama zai iya kuskure a isar da saƙo, kawai tabbata ne kuskuren ba zai yi ba. Ya zama cewa zai iya saɓan Allah, illa kawai ba zai dage akan saɓan Allah Wani a ce ma manzon Allah yana kuskure a sallah ko yana mantuwa, wani abu ne da babu shakka babu rai ba za ka ce duk mutumin da yadda waɗancan guda biyu da Allah zai ne ya zama manzon Allah yana kuskure a sallah kuma yana mantuwa.
ba.
Wannan yasa da Ibn Taimiyya ya zo a gurin, ya yi ƙoƙarin ya nuna cewa wani abu ne da tabbatacce manzan Allah yana yi, sauran annabawan duka suna kurakurai, suna mantuwa. Mutanen da ya zama suna iya taɓa saɓon Allah, magana su yi kuskure ko su yi mantuwa wani abu ne mai sauƙi.
wani abu da yake Mai sauƙi
A haska mana ibarar shi, yake cewa gashi nan da jan rubutu: wa amman nisyanu wasahwu fi salati fa dhalika waqi'un minhum. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بشر أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني. أخرجاه في الصحيحين. Yace amma mantuwa da rabkannuwa a sallah, wannan wani abu ne waƙi'un kaɗa'an ya auku, annabawa sun yi haka. Kaɗa'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya manci abubuwa, kaɗa'an ya zo a sallah ya yi rabkanuwa. Wannan yake so ya yi ma ishara da nuni da cewa da yake cewa wai annabawa, ba fa ya cire manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne. Ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ni mutum ne, ina mantuwa abubuwa kamar yadda kuke mancewa. Saboda haka idan na manta, kuna tunatar da ni. Ya je wannan kuma Bukhari da Muslim sun ruwaici cewa alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana wannan mantuwa din. Wannan yana nuna cewa bina'an akan mahangar Ibn Taymiyya da muka yi ishara da nuni a satin da ya gabata da mahangar salafiya, wajibi ne ya zama alauhul mahfuz yana rubuce cewa manzan Allah yana mantuwa, yana rafkanuwa. Wannan wani abu ne da babu shakka, babu kokwanto.
Tunda Bukhari da Muslim su ruwaito shi.
Wannan a ina shi Ibn Taimiyya din ya faɗa? Za ku haska mana sunan littafin, Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalam Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyya al-Harrani, wafatinsa shekara ta 728, bugun mu'assasar Qurtuba ne shekara ta 1406, bugu na farko ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim, juz'i na farko, shafi na 330.
Wannan mai mujalladi 8, mai mujalladi 4 mun yi amfani da bugun Riyad ne, Darul Fadila, shekara ta 1422, ta hakikin shi ma Dr. Muhammad Rashad Salim ne, juzi'i na farko, shafi na 295. Wannan kaga a duka marhaloli da matakai da kashe-kashe da ɓangarorin ma'asumantakar da Allama Hilli ya yi ishara da nuni da cewa manzan Allah ma'asumi ne, kakaf ɗinsu ba wacce Ibn Taimiyya bai yi ma gyaran fuska ba ya kore ma'asumantakar manzan Allah, illa a wani ɓangare na isar da saƙo. Cewa a isar da saƙo zai iya kuskure, amma ba zai tabbata akan kuskuren ba. Amma sauran abubuwa gabaki ɗaya ya ce manzan Allah ba masumi ba ne. Wannan kaga lokacin balma sai ya yi ƙoƙari ya nuna su 'yan Shi'a da suke cewa manzan Allah ma'asumi ne sun wuce gona da iri, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Allah ma'asumi ne,
Malam Mustapha, musiba a ina take wannan mantuwa din? In ka zo ka yi la'akari da ma'aunan da shi Ibn Taymiyyah ya yarda da su. Wannan yana nuna Alƙur'ani Allah ya saukan ma manzan Allah shi, amma manzan Allah zai iya mantawa da menene?
Da Alƙur'ani.
Zai iya mantawa da Alƙur'ani. Wannan yasa akwai buƙatar idan manzan Allah ya manta, wala Allah ba ma yana cikin masallaci, kila wani yana sallah a masallaci sai ya je yana karatun Ƙur'ani sai manzan Allah ya ce Allah ya ji kanwa ne, saboda ya tuna min ayoyin Alƙur'anin Na manta da su.
ba daidai ba ma, da na manta da su. Sosan gaske.
Kaga waɗannan ayoyin da ya zama ya manta da su, wannan yana nuna ma la aƙalla a lokacin da ya manta zai yi aiki da su ko ba zai yi aiki da su?
Ba zai yi aiki da su ba tun da ya manta da su.
Ya manta da su. Alƙur'anin da Allah ya aiko shi da shi ya manta da shi, Malam Mustapha.
To kuma akar maka abin damuwa, shi Ibnu Taymiyya ya manta da ayoyin da suke isharan cewa shi Alƙur'anin ma Allah ya kimsa ma manzon Allah cikin zuciyar shi ne.
Lawai ai ka san matsala. Wannan zaka buɗe su ba dole Ibn Taymiyya yarda da wannan ba. Saboda kaga mu muna cewa sauka Alƙur'ani kala biyu ce. Sauka ta farko a zuciyar manzon Allah ne. Sauka ta biyu shine Jibril ya zo da shi.
Wanda tadrijiya ya sauka.
Saboda haka shi yasa Jibril na zuwa manzon Allah yake ƙoƙarin ya karanta abin da Jibril din yake so ya faɗi.
Tunda dama ya san shi.
Saboda dama ya sani. So wannan kaga ai ka san matsala, abin da na faɗi ne, Malam Mustapha.
Sosan gaske.
Matukar sun naƙal wasu abubuwa ne suka ruwaita a tarihi cewa magabata sun yi. Sannan magabatan nan suna so su ba su karama da muƙami da daraja. Wa matuƙar kuma aka ɗauko waɗannan abubuwan aka gwama su da wannan abin, za a ga cewa lallai mukami da darajar da ake ƙoƙarin a ba su akwai buƙatar a bincika. So akwai buƙatar a sauke karamar manzon Allah.
Sosan gaske. Na'am, wanda shi zai ba da dama a kare matsayin waɗancan.
Shi zai ba da dama ta yadda lokacin da musulmi ya zo yana iskali ko ya yi tambaya ko da ba iskali ba, ya aka yi wani tare da falalar da yake da ita amma ya zama haka Alƙur'ani yana ba shi wahala, sai a ce ai ba matsala ba ne, fiyayyen halitta ma manzon Allah yana mantawa da shi. Ya idan manzon Allah ya manta yana fiyayyen halitta, me zai hana wane ya manta?
Wane ya manta?
Saboda haka ba matsala ba ne. Shikenan.
Sosan gaske.
Daga wannan lokacin an rufe mai tambaya magana.
Dole ya yi shiru.
Baki.
Na'am.
Eh, ba zai ƙara magana ba. Saboda za a ce shi manzon Allah ma ya yi ina ga wani.
Wanda ma aka sauke ma shi.
Malam Mustapha, aska mu na wannan hadisin. Hadisi mai namba 5976. Ya ce an Aisha qalat سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقرأ في المسجد فقال رحمه الله لقد أذكرني كذا وكذا آية أسقطتها في سورة كذا وكذا.
Tofa.
Wannan al-Imam al-Bukhari ya ruwaita.
To.
Ya ce na Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan kaga manzon Allah yana ya ɗakinta. Ya ji wani mutum yana karatu a masallaci, sai manzon Allah yake cewa Allah ya ji ƙanshi. Saboda ya tuna min kaza da kaza da kaza na ayar da na manta. Na manta da ita na in ina a surar kaza da kaza na manta da waɗannan ayoyin Alƙur'ani. Ya manta da su.
A matsayin shi na wanda shi
Na wanda aka aiko da wannan littafin ya koya ma mutane shi, Don Allah dan Annabi, ya za a yi manzan Allah, in dai wannan shine manzan Allah da muka sani, za a ce muna kyawawan ɗabi'un shi alƙur'ani ne, alhali yana mantawa da alƙur'ani?
Na'am. Wanda kuma ita ruwayan har yau ga ita Aisha aka ruwaito ta.
Wallah, wallah, Allah karim.
Aka tambaye ta ya ɗabi'un manzon Allah.
Wallah, Shi yasa zaka ga ko da yaushe muke cewa a girmama hankali.
Sosan gaske.
Wannan a ina ya zo? Aljami'u as-sahihu al-mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Isma'il Abu Abdullah al-Bukhari, bugun Daru Ibn Kathir ne, Yamama, Beirut, bugu na uku, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, ta hakikin Dr. Mustapha. Bugun malami ne a jami'ar Dimash. Littafin yana da juzi'i shidda. Tare da littafin akwai ta'alikat ɗin shi Dr. Mustapha, juzi'i na biyar, shafi na 3333.
To kuma akramaka lafon, kafin ku je gaba, abin tambaya, shi Buhari a matsayin littafi ne na sahihi. To kuma ya ake
Malam, bari mu ƙara lala wannan abin da Bukhari ya ruwaita manzon Allah yana mantawa, shi yasa zaka ga Ibn Taymiyyah yana cewa waqi'un minhum. Ai wani abu ne ba shakka. Saboda Muslimu ma ya ruwaici irin shi, Malam Mustafa.
Tofa.
Eh, dai dan Muslimu ya ruwaita, wanda yana nufin lazimi ne a Lauhul Mahfuz akwai shi.
Na'am.
Kuma sai aka zo aka kashe ma al'ummar musulmi kwakwalwarsu, waɗanda suke biyar menene makarantar salafiya. Cewa aka sani idan Bukhari ya ruwaita, kar ka yi binciken isnadi, kar ka yi tunani akan matani, wajibi ne ka yi aiki da shi. Wassalamu alaikum, ya tabbata, sadakallahu al-aliyyul azim. Me yasa? Al'umma ta karɓe shi, al'umma kuma masu miya ce, ba ta kuskure.
Amma annabin ta ba ma'asumi ba ne.
La, annabin ta ba masumi ba ne. Muƙamin Bukhari da Muslim in suka ittifaki ya wuce na annabin, malam. Kafin ka zo ga al'ummar da ta karɓi Bukhari da Muslim, ita magana ta wuce annabi da jima'a. Wannan mafurugun ne, malam, anhu malam. Wannan ya daɗe sun wuce da wucewa. A haska muna hadisi mai namba 1873, yake cewa an Aisha annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sami'a rajulan yaqra'u min al-layli faqala yarhamuhu Allah faqad azkarani kaza wa kaza ayatan kuntu asqattuha min surati kaza wa kaza.
Na'am.
Wannan shi ma abin da Muslimu ya kawo, cewa Nana Aisha ta ce manzon Allah ya ji wani mutum da dare yana karatu, ya ce Allah ya ji kanshi, ya tuna min kaza da kaza na ayar da na manta.
Na'am.
Manzon Allah ya manta. Kaga wannan yana nuna cewa alauhul mahfuz dole ya zama manzon Allah yana manta alqur'ani.
Sosai, tunda Buhari da Muslim.
Bukhari da Muslim ya ruwaita, malam. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake ishara da nuni cewa wannan waqi'un ne. A haska mana sunan littafin Aljami'u Sahihu Al-Musamma Sahiha Muslim, marubucin littafin Abul Hasan Muslim na Hajjaj ibn Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi.
Na'am.
Bugun Darul Jil ne, Beirut, da Darul Afaq Al-Jadida, Beirut. Littafin yana da ajza juz'i takwas ne a cikin mujalladi huɗu, juz'i na biyu, shafi na 190.
Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa manzan Allah mantuwar shi ba wai ta ta'allaka da kawai wasu abubuwa ne na yau da kullum ba, lala, har da saƙon da Allah ya aiko shi da shi zai iya mantawa, sai ya zama cewa wani ya tunatar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ko shi da shi.
Wannan yasa akwai buƙatar su laƙana ma manzan Allah, su sa ma manzan Allah a baki, su ce ya ce shi mutum ne kamar kowa, yana mantuwa kamar yadda mutane suke mantuwa.
Na'am. Ke mantuwa.
Saboda haka in ya kauce, ya yi abin da ba daidai ba sakamakon mantuwa, ya faɗi abin da ba shi ne daidai ba, a dawo da shi akan hanya. Wannan ne zai buɗe hanyar a cewa ne ya yi ma manzan Wane Allah yana yi mishi wahayi, sai ra'ayin da Allah yake so ya sa shi ta bakin wane, sai a zo a ce kaza ne, sai ya ce lala, ba haka ba ne.
Zan Allah gyara. Na'am.
A ƙarshe sai Allah ya zo ya ce ku karɓi ra'ayin wane.
Na'am.
Wannan zai nuna ma cewa a lokacin da muka zo muka tarar da sahabi ya kwashe shekaru yana karatun wata sura daga cikin Alƙur'ani, ya zama cewa ya samu ya kasa iya wannan sura din kamar yadda suka faɗi, su suke faɗin su, su suke kiɗin su, su suke rawan su.
Na'am. Na'am. Yayi ta yi, yayi ta kwamawa.
Yayi ta yi, malam, Shekara nawa?
Shekara 12 suka ce ya kwashi yana karanta Suratul Baqara bai iya ba.
Banda lokacin da ya rayu tare da manzo Allah.
Wallahi malam, wala shekara kaga wala Allah akwai kila a ce yana yaƙi, wala Allah kaga tambaya za ta zo.
Dole tambayoyi.
Dan Allah, Suratul Baqara tana da buƙatar shekara 12 ba iya ta ba?
Gaskiya akan makalla, idan dai mutum dai yaro dai yana mai da hankali, yana mai da hankali, kullum zai karanta, a kullum zai iya ɗoki, ko da babba ne ko yana da girman shekaru, in zai ɗoki aya 10 kullum zai iya haddata su.
To kaga ba ma magana ba. To sai suka kaga yanzu lokacin da aka zo aka ce ma wane yana da mukami kaza, yana da daraja kaza, yana da kaza, sai ya zama ya yi shekara 12 bai iya Suratul Baqara ba.
wanda har yana muwafaka da
Tambayar da za ta zo gurin mai hankali, ya za a yi haka? Ɗayan biyu zai ce ko dai wannan bai iya baki ba, saboda kaga da har da yake yi, za a iya cewa har da ne tashin farko koya yake yi, ya ɗauki 12.
Dole gaskiya.
Wannan yana nuna cewa baya iya tada baki, wa illa mutumin da ya iya tada baki yana da buƙatar Suratul Baqara.
Bai iya karanta. Ƙur'anin ma kamilan bai buƙata haka.
Malam, kaga tambaya, ni ba ina cewa wai dole haka ya uku ba, amma tambayar da za ta zo a ƙwaƙwalwa shine wannan na farko. Na biyu, idan kuma ya iya, ya aka ya ɗauki waɗannan shekarun 12 Suratul Baqara tana ba shi wahala? Wannan zai yi ɗayan biyu, ko dai ya zama kwakwalwar shi ba ta ɗauka yadda ya kyauta da dacewa, ko kuma ya zama menene, bai mahimmantar da Alƙur'anin ba mahimmantar wadda ta ya kamata ya yi mishi ba.
Kullalla ce. Bale ya haddata.
Lokacin da aka zo aka ce ma manzan Allah ma ana tuna mishi ayoyin Alƙur'ani ya manta da su.
Na'am, don a biɗo ma wannan uzuri.
Lokacin da aka zo aka ce ma wane ya shekara 12 Suratul Baqara bai iya ba, kaga an buɗe ma menene malami hanya, zai iya cewa la al'amura suka yi mishi yawa, akwai jihadi, akwai menene, taimako da abin nan, shi yasa yana tafiya yana mantawa yana tunawa. To amma ya aka yi irin wane ya manta da ita, zai a ce ma manzo Allah ma yana manta Alqur'ani?
Malam, muku misali, ni na san akwai makarantar dare da muka yi. Akwai waɗansu matasa da muka fara karatu da su, ba su san huruful hija'iyya ba ko sau ɗaya. A cikin shekara 3 suka sauke Alkur'ani, a wannan fataran kuma sun haddata sama ga izo 5.
Wala Allah, Malam Mustapha, wani ya ce Judi kana cewa an ce an ce, su wane ne suke cewa ya shekara 12 bai iya Suratul Baqara ba?
Sabuwar magana.
Bari a bar su su faɗi da kansu.
Da kansu, na'am.
Idan zagi ne, kaga sai a lissafa shi daga cikin guraren da suka yi zagi. Amma kafin su faɗi, bari ka ji wata mugalada, Malam Mustapha, ko haska mana wannan yabara. Alhafizu Az-Zahabi yake cewa wa qala Ibn Mas'ud: law anna ilma Umar wudi'a fi kaffati mizan wa wudi'a ilmu ahya'il ard fi kaffatin larajaha ilmu Umar bi'ilmihim. Wa qala Ibn Umar, gashi nan gaba da jan rubutu. Bari mu fassara wannan. Suka ce Ibn Mas'ud ya ce law anna ilma Umar, da a ce ilimin Khalifa Umar za a ɗaura shi a mizani da ma'auni, a ɗauko ilimin mutanen da suke raye kakkab, ba aƙalla mu ce a lokacin Khalifa Umar, a ɗora shi a mizani ɗaya, da zai zama cewa ilimin Khalifa Umar ya rinjaye ilimin su gabaki ɗaya. Wannan yana nuna cewa a'lamun nasi a wannan lokacin
Na'am, shine Umar.
Shine Khalifa. Wannan yana nuna cewa ilimin su kakaf a tarash. Wani a bisa ɗabi'a wani zai ce to mutumin da dama ana cewa idan manzon Allah ya ba daidai ba yana gyarawa, dole ya zama menene? Ilimin shi ya fi dinna waɗanda suke raye. Ta nan zaka gano me falsafar da yasa suka dage cewa Imam Ali ba babu Madinatul Ilmi bane.
Na'am, abinda na so in yi ishara kenan.
Wallahi Maulana, in suka yarda akwai buƙatar abubuwa da yawa a canza su.
Sosan gaske.
Wannan yasa suka dage bayan da za a yi su yarda Imam Ali alaihi salam ya fi kowa ilimi. Wallahi ajib garib, ba da jimawa ba bayan wannan ibarar, ko haska muna ibarar shi ta gaba.
Bayan wannan koɗawan da aka yi.
Bayan wannan, ko haska muna magana shi ta gaba. Gashi nan da jan rubutu yace wa qala Ibn Umar ta'allama Umar al-Baqara fi 12 sana.
Falamma ta'allamaha nahara juzuran.
Na'am, fi ibn
Yake cewa qala Ibn Umar, dan Khalifa Umar, kaga yanzu dan gida zai ba da labari akan wane ne?
Baban shi.
Baban shi. Yace Khalifa Umar ya kori suratul Baqara ne a shekara nawa? 12. Malam Mustafa.
Shekara 12.
12 ya kwashe yana koyon suratul Baqara.
To malam, to ko da to.
Falamma ta'allamaha, wannan yake nuna ma cewa ya ɗauki wani abu ne da ya ci mishi tuwo a ƙwarya. Ni ba wai ina cewa da gaske haka ya auku ba, lala, ni ina karanta abin da Alhafiz Az-Zahabi ya ruwaita. Yace a lokacin da ya iya suratul Baqara din, sai ya zama cewa akwai buƙatar ya soke menene? Matashin raƙumi.
Na'am, wannan qurbatan ilallah.
Qurbatun ilallah, saboda ya kwashe shekara 12.
Na'am, mutum da mun san a wajen mu ana yankan sabka, shi ma kenan ya yi yankan sabkai.
Kaga shekara 12, Malam Mustapha. Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan yaban Khalifa Umar ne ko zagi ne?
Lalle.
Ƙarshen abin da za a yi a ce yana koyo saboda al'amura sun yawa, ana saukar da Alƙur'ani a hankali a hankali, ya zama cewa wani lokaci yana mantawa.
Malam
Kana wani iskali a ce ma manzon Allah ma yana mantawa, malam.
Gaskiya malam, ni gane nake duk da haka nan ba zai samu uzuri ba.
Wala ba zai warware matsala ba,
Tunda akwai ai sahaban da suna zuwa yaƙi amma kuma suna cikin hafizan Ƙur'ani na wancan lokacin.
Malam, wala wannan wani abu ne da su yana da buƙatar su ba da amsa. Malam, a ina ya zo? Ku haska mana sunan littafin Tarihul Islam wa Wafiyatul Mashahir wal A'lam, marubucin littafin Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad Uthman al-Zahabi, bugun Darul Kitab al-Arabi ne, gurin bugu ɗin Lebanon, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987. Ba bugu na farko ta hakikin Dr. Umar Abdulsalam, juzi'i na 3, shafi na 267. Malam Mustapha, ni na kira ga masu kallon mu cewa mu girmama hankalinmu. Ya kamata a ce nassoshin da muke ta'amuli da su na addini, mu kau da kai daga cewa waye ruwaita, muƙamin wa suke ɗauke da shi, mu tsaya mu girmama wannan hankalin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu, cewa dan Allah dan Annabi wannan abin zai yiwu. Ni ba wai ina cewa lazimi ba ne Khalifa Umar ya yi shekara 12 yana koyan suratul Baqara ba.
Na, amma dai rubuce yake.
Haka suka rubuta a tarihi. Haka aka rubuta. Tare da haka aka zo aka ce da za a ɗora ilimin ahya a mizani, a ɗora nashi nashi yarin jaya. Wannan yana so ya nuna masa habban ya kwakwalwarsu take. Idan ya zama cewa ban san ko za mu je hutu ba ne.
Eh, za mu je hutu in kun kai.
To malam, mun dawo na yi ta aliki.
To insha Allah, muna godiya akar makala. Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan dai ana bibiyan mu kuma kun ji yadda karatunmu yake gudana. Kamar yadda dai aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka nake ko yaushe ina son ziyarci Batula.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka nake ko yaushe ina son ziyarci Batula.
Kowanne manzo sai da jama'arsa sun kahare shi, sun so su kama shi da hannayensu sun halaka shi.
Sai wanda Allahu ya kare har da manzo nashi, ba a sami dama ba sai aka farwa ‘ya'yayen shi. Ranar da ya yi wa fati aka fara doke diyar shi.
Ayya da Ali, ina ne kabarin?
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kadai a manta, wannan shiri ne namu na Mu Leƙa Mu Gani, wanda muke leƙawa cikin Minhajis Sunna mu ji ra'ayoyin Ibn Taymiyya. Akramakallah, kuna so ku yi mana ta'aliki akan ruwayan da kuka karanta ta, kuma sai lokaci ya mana halin shi insha Allah.
Malam Mustapha.
Na'am, akramakallah.
Masu kallon mu su je su bincika su gani wannan maganar da na faɗi da gaske ne akwai ko babu.
Na'am.
Kuma za ka ji malamai ma a wa'azojinsu suna faɗin wannan maganar.
Sosan gaske.
Ba wani wanda ya fito ya ce sun zagi Khalifa Umar.
Na'am.
Malam Mustapha, muka kalli wannan maganar. Shi kanshi har da ci Alƙur'anin yana da buƙatar shekara 12, don Allah dan Annabi?
Bai buƙata kula.
Wannan ba wai har da cewa ba.
Na'am.
Koyo suka ce, muƙaddara har da ce.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, yana da buƙatar 12?
Babu buƙata cikin haka nan.
Lokacin da aka zo aka ce ilimin shi ya fi na kowa, ya zama ƙwaƙwalwar shi ba za ta iya koyan Suratul Baƙara ba sai bayan shekara 12. Ya kake tsammanin sauran sahabban da ya fi su?
To ai ina jin kenan sai sun ƙare rayuwansu ma ba su iya ba.
Suratul Baƙara ba.
Na'am.
Matukar ya zama 12 ya ɗauka yana koyan Suratul Baƙara, lokacin da ya zo ya ce mana manzan Allah ya ce, akwai buƙatar mu tabbatar da gaske mai irin wannan ƙwaƙwalwar ya naƙalto mina abin da manzan Allah ya faɗi 100%.
Tunda abu ne da yake bukatan sai an haddace.
Yana da buƙatar harda.
Na'am.
Yana da buƙatar harda. Wannan yana nuna cewa duk wani abu yanzu da aka nakalto aka ce ya ce manzan Allah ya ce, ni ina buɗe mi suka faɗi ne, ba ni ina cewa wai haka dole ba ne. Akwai buƙatar mu tabbatar da gaske daidai ya nakalto muna ko ba daidai ba ne.
Na'am.
Musiba kubura, lokacin da aka ce irin wannan yake cin gyaran manzan Allah, ya shi kwakwalwar manzan Allah ya take, Malam Mustapha?
Tofa.
Malakun kai ba ta hakumu malam, haka kawai suke sakin zantuka a saman iska malam. Su tsaya su yi tunani. Wani lokaci yasa zaka ga menene maganar su tafi take, menene tun ka da warwara ce, Malam Mustapha.
Lalle idan muka Na'am, idan muka sallama wannan shine yake ma manzon Allah gyara.
Tun ka da warwara ce. Wallahi wannan yana nuna kwakwalwar manzan Allah, bakaran manzan Allah, akwai buƙatar manzan Allah ya yi bakara shekara nawa, Malam Mustapha? La akalla 15. Mai cin gyaran shi ya yi shekara 12 bai iya bakara ba.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa kuma tare da girmama hankalinmu bai iya baki ba malam. Haka suke so su faɗi. Wa illa wanda ya iya baki kawai ta da baki zai iya karanta.
Sosan gaske.
Ya lokaci ɗaya kuma kana profesa, kana dokta, a ce ma dole ka je ka bi salafu salihu malam.
A Reni hankali ne gaskiya.
Malakun kai fata hukumun. Wallahi muke ni ba ina cewa wai kada'an haka al'amarin yake ba, la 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 la, haka suka rubuta.
Na'am.
Haka aka rubuta. Wannan ta yaya za a yi taujihi? Matuƙar ana so a ba magabata muƙami da daraja, akwai buƙatar a sauke ta manzon Allah.
Sosan gaske.
Wannan yasa nake faɗi, wannan kawai ne ina ishara ne.
Na'am.
Wallahi tallahi, matuƙar aka yarda manzon Allah ma'asumi ne da ma'anar da muka faɗi, wallahi akwai abubuwa da yawa da suna da buƙatar a yi musu alama tambaya.
Na'am. Sosan gaske.
Wannan ya cilasta musu akwai buƙatar su sauke karamar manzon Allah.
Na'am.
Saboda su samu hanyar da za su yi taujihan ayyukan da magabata suka yi, wa illa ba za su taujihantu ba. Sannan ba su da bajinta da shaja'ar da ko menene in ya zo su yi bincike na ilimi su ce wannan abu ba haka yake ba.
Na'am.
Balma wasu magabatan ko suna da wannan shaja'a, matuƙar ilimi za su yi amfani da shi, wallahi ba za su karu ba.
Sosan gaske.
Ba za su karu ba. Waƙi'iyya ce da duk yanda ka so baka isa ka canza ta ba.
Na'am, tun da rubuce yake.
Wannan yasa kuma aka samu wannan. Yanzu a ƙaddara wani ɗan Shi'a ya zo ya ce Khalifa Umar bai iya baki ba, shi yasa ya shekara 12 yana koran Suratul Baqara.
Oh.
Za a ce kafiri ne.
Na'am, ya zagi.
Ya zagi Khalifa Umar.
Na'am.
Ya yi menene? Amma su Zahabi sun rubuta sun wuce.
Kuma su sun sha. Na'am.
Sun wuce malam.
Na'am.
Amma tare da haka za a zo a ce ma ya ci gyaran wane ne?
Ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi
wasallam. Idan ya ci gyaran manzon Allah, shi kwakwalwar manzon Allah ya take? Wannan yasa akwai buƙatar a ce ma manzon Allah shi kanshi yana manta alkur'ani. A lokacin da aka ce ma manzon Allah da kanshi yana mantawa, wannan yana da sauƙi ai taujihin wannan. A ce ya shekara 12, wannan saboda menene? Mantuwa ne. Manzon Allah ma yana mantawa. Manzon Allah ma kuma cewa an tuna mishi kaza wa kaza ayatan. Eh, ba mu san ko aya nawa bace aka tuna mishi, ba mu sani ba malam. To lokacin da aka ce ma musulmi manzon Allah ma ya manta, duk yanzu abin da ake so a faɗi yana da sauƙi, ya haƙuri ya ɗauka, ko da ko bai gane ba, Malam Mustapha.
Saboda
shi yasa akwai buƙatar a ta maimaita ma al'umma, ku sani fa shari'a ta saba ma hankali ba. Saboda a ɗora su akan abin da yake ya saba ma hankali, kuma a hana su su yi magana, malam. Kana magana za a ce ka fita addinin musulunci ko ka zagi magaba.
To malam, kun yi ishara mai wadda ya kamata mutanen mu a yi musu ishara wadiha akan shi, na maganan shari'a saɓanin hankali. Shin da gaske ne shari'an ta saba ma hankali ko kuma ta yi daidai da hankali?
Malam, shari'a ya za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shari'a kuma ya ba mutum hankali da sunan ya gane daidai ba daidai ba, kuma ya zo ya kame shi shari'a La, sai dai za a iya cewa shari'a ta fi hankali yalwa.
shari'an da ta saba mu hankali?
Wannan musallam ne. Akwai abin da shari'a za ta gano gano ba, Amma hankali ba yana cewa wai abin da ta gano ba haka ba ne.
hankali ba zai iya gano ba.
Zai ce la, ni a iya abin da na sani ban san wannan mas'ala din ba, bana da ra'ayi a kai.
Na'am, kuma ko shi da an yi mishi bayani gamsashe.
Wannan lokacin da aka yi mai bayani zaka ji ya ce lalle zai iya yiwuwa.
Oh, haka ne, na'am.
Amma ba wai shi ya yi dama ba.
Hankali yayi nan, shari'a ta yi nan, na'am.
Ba zai yi ba, Malam Mustapha, inda shari'a alkhatam ce.
Sallallahu ta'ala alaihi
zai yi haka ba. Wannan kawai a matsayin misali, ba hasin mu bane. Ni abin da nake kira ga masu kallon mu, mu zo mu karanta nassoshin addinin mu, karantawa na Allah da Annabi. Mu tsaya mu yi tunani, mu aje komai a gefe. Me yasa kaza ya auku? Ya aka ya zama kaza? Wannan abubuwa da aka faɗi akan wane, da gaske haka ne? Idan haka ne, me yasa aka yi haka? Kuma bayan da za a yi mu gano wannan, Malam Mustapha, matuƙar ba mu san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hakika ba. Yanzu dan Allah, lokacin da aka zo aka ce manzon Allah sahabbai sun yi kaza, daga cikin abin da gauga'u da jahilai suke faɗi, kuna nufin manzon Allah bai iya tarbiyya ba? Ba haka suke faɗi ba?
Eh, ai to in kuka soke su kun ce manzo Allah tarbiyya.
Wallah wallah, maulana, manzon Allah kaga malami ne da ya iya karantarwa. Ya aka yi babban khalifa na biyu a cikin sahabban shi suratul baqara ya ɗauki shekara 12 na karanta ta? Shi wannan ba aibi ba ne? Yanzu dan Allah dan Annabi, Malam Mustapha, ɗalibi, malami yana karantar da ɗalibi shekara 12 yana koya mai shi bakara. Dan Allah dan Annabi, tambayar da za a zo a yi ɗayan biyu ne: ko dai malamin yana da matsala, ko ɗalibin, ko kuma a ce duka mene ne su za da matsala.
Dole sai an yi la'akari shi malamin ya taɓa karantar da waɗanda suke sun samu ƙwarewa kafin hakan.
Wannan kuma yasa Ibn Taymiyya yana sana idan shi abu da za mu tabbatar. Shi yasa duk wata karama ta Imam Ali ya yi iskadinta. Saboda yana da aƙidar cewa khalifa a bayan manzon Allah dole ya zama ya fi kowa a cikin al'umma. Eh, matuƙar ya yadda da falalolin Imam Ali, lazimi ne yadda Imam Ali ya fi kowa. In ya yarda Imam Ali ya fi kowa, dole Imam Ali ya zama shine khalifa bayan manzon Allah. Wannan yasa ya rufe idanun shi, kana faɗi ya ce ƙarya ne, an yi ittifaki, an yi menene, an yi menene, ya kama can, ya kama can, ya tattara saboda ya nuna cewa menene, an fi Imam Ali alaihi salam. Wannan yasa kuma mu tsaya mu zo mu fahimci yasa muke faɗi, mutumin da yake so ya gano imami, mutumin da yake so ya samu sauƙi a cikin rayuwar shi ta addinin musulunci, ya zo ya san manzon Allah kuma ya yarda cewa kada sautin shi ya shiga gaban na manzon Allah.
sallallahu ta'ala alaihi,
Ya yarda cewa manzon Allah ma'asumi ne, bayan da za a yi yayi kuskure, baya rafkanuwa, baya mantuwa. A wannan lokacin zai irin kaza zai gano ina hanya take, Malam Mustapha.
Amma matuƙar ya zama ma'asumantakar wannan yake sa za ka ga hadisi karara ana kallo ga saƙon shi a take shi a wuce, saboda ba a san mai maganar ba.
Sosan gaske.
Ba a san mai maganar ba. Kuma matuƙar muka san mai maganar, lalle akwai wasu abubuwa da akwai ko dai mu aje wasu mutane ko mu aje wasu ruwayoyi. Wannan a dunkula a taƙaice, Malam Mustapha, za mu iya cewa mun tabbatar cewa a mahangar Ibn A cikin Minhajus Sunna, manzan Allah ba masumi ba ne.
Ibn Taymiyya, na'am.
Manzan Allah yana kuskure a gurin isar da saƙo, kawai baya tabbata a kai. Manzan Allah yana kabira ya ce. Manzan Allah yana rafkannuwa. Wannan waƙi'u ne. Manzan Allah yana mantawa. Mantuwar mu muka ɗauki abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, har da Alƙur'ani yana mantawa. Lokacin da ya zama manzan Allah haka yake, dan Allah dan Annabi, Malam Mustapha, lokacin da manzan Allah yake ɗabbaka dokoki na musulunci, ba mu san wanne ne ya ɗabbaka daidai ba, wanne ne bai ɗabbaka daidai ba. Lokacin da aka zo aka ce manzan Allah ya ce Imam Ali shine kaza, kaga akwai buƙatar mu gano nan manzan Allah ya yi kuskure ko bai yi ba.
Ko bai kuskure ba.
Lokacin da aka ce manzan Allah ya ce as-Siddiqatul Kubra ita ce kaza, akwai buƙatar mu gano manzan Allah a nan ya yi kuskure ko bai yi ba, ko mantuwa ne, malam. Wannan yasa matuƙar kana so ka fahimci addini, akwai buƙatar tun farko ka ɗauki matsayi. Me mahangarka akan manzan Allah?
Sallallahu ta'ala.
Lokacin da ya tabbata cewa manzan Allah fa baya kuskure, baya rafkanuwa, baya mantuwa, ma'asumi ne ta wannan jihar, sai ya zo ya ce wane kaza ne, akwai maganar a yi tawili? Kawai lokacin ne za ka iya cewa sami ina wa
Wa ata'ana, na'am.
Ma duk lokacin da ka ga mutum yana manzan Allah ya faɗi ya yi gyara, ya yi kwaskwarima, ya nema mafita, wallahi ko da a baki yana faɗin ya san kima da karamar manzan Allah, wallahi a zuciyar shi bai san mai maganar ba.
Sosan gaske.
Wallahi bai san mai maganar ba. Wannan kuma shine tubali na asasi na duk wata musiba da al'ummar musulmi suke a ciki a yau. Kakkab ɗinta in ka tattara ta, za ka ga ta koma a gurin menene? Cewa ba a fahimci ma'asumantakar manzan Allah ba.
Cin haƙiƙanin manzon Allah.
Wannan yasa akwai buƙatar yayi magana yi mata gyaran fuska. Kuma lokacin da muka gano wannan manzon Allah, akwai abubuwa masu yawa da akwai buƙatar mu ajiye su. Akwai hadisai masu yawa da sarakuna suka rubuta muna, akwai buƙatar mu aje waɗannan hadisan, saboda manzan Allah da yake haka, ba inda za a yi waɗannan ayyuka din.
Sosan gaske.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani za ka ga yayi ta ba mu labarin annabawa. Ya ce muna a hasanul menene? Labarin annabawa shine menene?
Ahsanal qasasi.
Me yasa? Labarin annabi ɗaya sai kaga Allah ya yi ta maimaita shi a cikin Alƙur'ani. Balma wani lokaci akwai buƙatar Allah ya zo ya baka cikakken labarin wani annabi, kamar yadda ya ma Annabi Yusuf. Me yasa Allah yake yin haka? Me yasa?
Tunda in kuka duba, malam, kusan Alkur'ani ma haka mafi yawancin surori.
Me yasa Allah ya ɗauke ya bamu wannan labarin na annabawa din haka kawai ne? Me yasa?
Lalle akwai wata hikima cikin haka.
Dole akwai. Lokacin da muka zo muka ce, Malam Mustapha, suna kuskure har a isar da saƙon, illa kawai ba sa tabbata. Muka ce suna aikata zunubi, ba sa dawwama. Muka ce suna mantuwa, muka ce suna rafkanuwa. Dan Allah dan Annabi, me fa'idar Allah ya zo ya ta bamu labarin su a Alƙur'ani?
Ba wani hikima a cikin haka, sai in ana so a koya mana mu ma mu yi ta yi kenan.
fa'ida? Me fa'idar shi? Me fa'ida? Wannan yasa nake kira da babban murya cewa al'ummar musulmi, malamai, a sake karatu kan manzan Allah. Ku zo ku gaya ma al'ummar musulmi manzan Allah na hakika. Wannan tarkacen da wannan virus din da wannan bola din da aka ɗoro aka zuba ma manzan Allah da sunan hadisi, akwai buƙatar mu jange ta daban. Wannan yasa muke faɗi da babban murya, lazimi ne ka san manzan Allah a Alƙur'ani Sannan ka zo ka yi bahasin manzan Allah a hadisi.
Na'am.
Duk wani hadisin da ya saba ma manzan Allah Qur'ani, ka yi burgi da wannan hadisin. Ba manzan Allah na hakika ne ba ne, manzan Allah ne da aka kirkira saboda a sauke addinin musulunci. Wannan kuma shi ya samu muna faɗi da babban murya. Mun yarda da hadisi, amma da sharaɗi kada ya ci karo da aya Alƙur'ani.
Na'am, wannan ita ce ka'ida.
Ka'idar mu. Mu ba mu ce hadisi bai inganta ba. Ba mu ce babu hadisi ba, akwai, amma da sharaɗi kada ya saba ma Alƙur'ani. Lokacin da kake so ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai buƙatar ka zo ka yi bahasi a Alƙur'ani ya manzon Allah yake. Kuma mun yi alkawari, matuƙar muna raye, wannan ma'asumantakar guda huɗu da muka faɗi, cewa manzon Allah a isar da saƙo ma'asumi Zai karɓo kamar yadda Allah ya bashi.
Ma'asumi ne. Sosan gaske.
Ya kiyaye a zuciyar shi kamar yadda Allah ya bashi. Ya isar kamar yadda Allah ya bashi. Wannan za mu kawo ayar Qur'ani mai tabbatar da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya zunubi. Za mu kawo ayar Qur'ani. Manzon Allah baya rafkannuwa. Saboda haka Bukhari da Muslimu sun ruwaita wannan, ku aje su gefe, Bukhari da Muslimu sun yi kuskure a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan da za a yi mantuwa. Wannan za mu kawo Alkur'ani. Duk wani hadisin da ya zo ya saba ma waɗannan ayoyin, mu ba mu yarda da shi ba. Manzan Allahn Ƙur'anin da manzan Allah ya zo da shi ya gaya mana manzan Allah mu Ma'asumi ne a wannan ɓangaren.
Ma'asumi ne.
Saboda haka duk wani abu da za a faɗi, wannan yasa idan manzan Allah ya ce Siddiqatul Kubra man azaha faqad azani, za mu ce kada Allah lazimi ne ya zama haka, saboda wanda ya faɗi ma'asumi ne, ko kuskuren takalma baya yi.
Salamullahi ta'ala
Balantana saboda Sayyida Fatima tana diyar shi ya faɗi wannan maganar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya so Ali ko kuma ba wanda yake kin Ali sai munafiki. Sai muka ga wani ya ƙi Ali.
Qat'an wannan.
An wannan akwai buƙatar mu ɗabbaka mishi ka'ida, saboda wanda ya faɗi ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha.
Anil hawa in huwa illa
Lazimi ne ya zama alakul mahfuz haka yake. Saboda haka mizani da ma'auni da alƙibla shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma al'umman musulmi su tsaya su yi tunani akan abin da nake faɗi. Matuƙar muka sa manzan Allah mizani da ma'auni, akwai matsaloli masu yawa da za mu warware.
Na'am, ya zamanto shine alƙiblan mu. Sosan gaske.
Amma bayan da za a yi manzan Allah ya ce, wani ya zo ya ce, a ce muna wai duka daidai ne, ko a ce muna shiru.
wani ya zo ya saba
Yasa matuƙar idan manzon Allah bai faɗi ba, a zo a tabbatar bai faɗi ba, Malam Mustapha, sai a gyara al'amari. Amma ya tabbata ya faɗi.
Ya faɗa,
Me yasa ba za a ɗabbaka abin da manzon Allah ya faɗi ba? Mushkila ta asasiya nan take. Duk wani ihu da kuwa da kaji ana yi, yan Shi'a kaza kaza, wallahi Malam Mustapha, kadiyar ta tsaya a nan gurin.
Daga nan ne.
Kuma duk wanda ya yarda da irin ra'ayinmu, wallahi yanda aka zage mu sai an zage shi.
Sosan gaske.
Matuƙar ya yarda da ya tabbata manzon Allah ya faɗi zai yi aiki, wallahi sai ya koma irin mu. Amma in kaga ba a mai da shi irin mu ba, ko dai baya magana, ko kuma yana cin gyaran manzon Allah. Wannan muna faɗi da babban murya. Kammalar tauhidin mutum shine imani da alkhatam.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Wani alkhatam ne in kai imani da shi tauhidin yake kammala? Alkhatam na hakika.
Na'am, wanda Qur'ani ya sifanta shi da sifofi ne.
Sifofin shi. Idan za mu zo mu kwashe shekaru muna bahasin wane kaza, muna falalar wane kaza, me yasa ba za mu dawo mu yi bahasi akan manzon Allah ba?
Sallallahu.
Mu zo mu caza aƙidar mu, cewa da gaske aƙidar mu akan manzon Allah daidai ce. Sannan idan daidai ce, akwai buƙatar mu ɗabbaka ta, mu yi aiki da ita. Ba nan gurin da ta yi muna daidai mu riƙa ba, gurin da ba ta yi muna daidai ba mu aji ba. Wannan zai zama wannan aya Alƙur'ani da take cewa mun yi imani da sashe, mun ɓangare, mun kafirce ma sashe, za ta yi aiki akan mu. Saboda haka malamai, ku ji tsoron Allah, Ku zo ku gaya ma manzan al'ummar manzan Allah, manzan Allah ta na haƙiƙa.
Na'am.
Idan kuka gama wannan aiki, ku bar su da kansu su yi hukunci. Yanzu sun samu ma'auni, sun samu madubi, sun samu mizani da sikeli. Wannan ya samu muna faɗi da mizani a gobe kiyama.
Na'am.
Kaga za a auna sallah.
Na'am.
Menene ma'aunin gano sallah wane ta yi daidai ko ba ta yi ba?
Shine zamanto ta yi daidai da wadda manzon Allah ya koyar.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kaga manzan Allah ne mizani a kiyama.
Na'am.
Sai ya zama cewa yanzu manzan Allah yana faɗi, muna takawa, muna wa manzan Allah gyaran fuska. Dan Allah dan annabi, wanda ya yarda da wannan manzan Allah da muke faɗi, zai yi wani ya yi ma manzan Allah gyaran fuska, ko wata matsala ta zo manzan Allah bai gane ba, ko manzan Allah ya samu mantuwa, ko manzan Allah ya yi kaza, ya tsine ma wani ba a dan daidai ba, duk wanda na daka ba daidai ba, na tsine mishi ba daidai ba, wa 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 wala wala wata tatsuniya suna gama karanta ta, kada suna kare akwai kace musu kurun kus malam.
Na'am. Sosan gaske.
Allah Allah, duk tatsuniya ce Malam Mustafa, wallahi tatsuniya ce, kowa ya ruwaice ta ko malam.
Saboda
alkhatam ɗin da muka yi imani da shi, wanda yake ma'asumi ne ta wannan janibin guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Da za yi haka. Wannan yasa a satin da ya gabata na faɗi, mutumin da yake so ya kafa mana hujja da hadisi, akwai buƙatar ya kafa mana hujja da irin wannan annabin da muka imani da shi.
Na'am. Na'am.
Idan wannan ya bayyana, dan Allah dan annabi, manzan Allah da Allama Hilli ya imani da shi daban, manzan Allah Ibn Taymiyyah daban malam.
Wanda da Ibn Taymiyyah Na'am.
Kullum nisan su nisan sama da ƙasa ne. Allama Hilli yana cewa ma'asumi ne a ɓangare huɗu, Ibn Taymiyyah yana cewa la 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 la.
Ba ma ma'asumi ba ne wannan na Allama Hilli wanda ya daidai da Alƙur'ani.
Wallahi, yanzu in Allama Hilli yana so ya yi ma Ibn Taymiyyah raddi, akwai buƙatar ya zo ya sanar da shi wane ne manzan Allah Tun a farko.
Na'am. daga farko. Na'am.
Sannan ya fara yi mishi raddi malam.
Shi kuma bai da lokacin da zai wannan.
Wallahi sannan ya fara yi mishi raddi, wa illa manzan su ya bambanta.
Na'am.
Kaga shi yana cewa kada an ya auku.
Na'am.
Wannan yasa akwai buƙatar a ce Alƙur'ani ya zo da kaza, kaga kamar wata tatsuniya da suka kirkira. Da manzon Allah ya ce Allah yana fushi da fushin Sayyida Fatima.
Salamullahi alaiha.
Kaga a nan an san akwai bahasi.
Sosai.
Sai aka ga bari a jawo Imam Ali alaihi salam a sanya shi a ciki. Aka ce Imam Ali alaihi salam ya ce zai ƙara aure, Malam Mustafa.
Na'am.
Wallahi sun ce sharrul baliya menene?
Ma yudhak. Ma yudhak.
Sai manzon Allah ya tashi hau minbari, ya shiga nan ya fita nan, alhali manzon Allah a gidan shi mata nawa ne? Tara.
Tara, sosan gaske.
Amma ya hau minbari yana faɗa akan za a ƙara mai aure.
Kagan a lokaci guda shi manzon Allah yana faɗa da Alƙur'anin da ya zo da shi.
Lokacin Alƙur'anin da ya zo da shi sosai.
Tunda mai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba.
Wallahi kaga. Kaga. To wannan sai yanzu a ce to yanzu gashi nan ai da wannan hadisi ya sauka ne, Imam Ali ya ce zai ƙara aure. Wannan kana faɗin maganar wani annabi da kai imani da shi. Mu annabin mu bayan da za yi haka.
Na'am.
Mu manzan Allah mu bayan da za a iya faɗi irin wannan maganar da kake faɗi. A lokacin da zaka kafa muna hujja, ka kafa muna hujja da manzan Allah da muka yi imani da shi, wanda yake masumi ne a ɓangare nawa?
A ɓangare huɗu sosai.
Ba wanda ka kirkira ba, zai iya saba mu Alqur'ani, zai iya manta Alqur'ani, zai iya kabira, zai iya ƙarya, zai iya rafkanuwa a sallah. Wannan annabin ka kenan.
Na'am.
Namu ba malan. Amma mu annabin mu bayan da za a iya zama ya yi mantuwa, balantana Alqur'ani ya faɗi ya taka sanin Alqur'ani.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Wani a dunkula a taƙaice, Malam Mustapha, muna da rai da lafiya za mu zo mu yi tabbatar cewa lallai manzon Allah ma'asumi ne.
Salamullahi alaihi. To akramakallah, muna godiya da fatan al'umma su mai da hankalinsu su san manzon Allah sani na haƙiƙa, wanda shi zai ba da daman a bi umarnin manzon Allah. To akramakallah, da yake a cikin karatuttukan ku kun yi muna ishara akan cewa a cikin karatuttukan da kuka mana kun yi mana ishara akan cewa Ibnu Taimiyya bai yarda da ismar manzon Allah ba kamar yanzu. Ko tayu abu kuma wanda yake abu ne sananne, makarantar wahabiyanci suna sauke daraja da kimar manzon Allah. Ko zai yi a buga mana misalsalai?
To Malam Mustapha, wannan kafin mu yi mai Ibn Taymiyya gyaran fuska, wala Allah wannan tambaya din fa'idar ta zai zo, zai iya yiwa wani ya ce ai tuntuɓen alƙalami ne.
Na'am. Na'am.
Musamman ana yin nan amma ce lalala, in ka kalli makarantar salafiya da kyau, za ka ga cewa wani abu ne tabbatacce a salafanci sauke muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Za su iya ɗaga mukamin kowa, za su iya tada jijiyar wuya akan kowa, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har da abubuwan da ba sa da buƙatar dogon bahasi, za ka ga suna menene?
Suna sai an tsawaita akai.
Matuƙar ya shafi manzon Allah, to sai an yi mishi alamar tambaya, ko dai a ce ma babu nassi, ko a ce ma biɗa ce, ko a ce salafu salihu ba su yi ba. Amma in ya zama ba manzan Allah ba ne, wani abu ya shafa daban, ba maganan nassi a ciki, ba maganan hadisi sahihi a ciki, ba maganan salafu salihu a ciki, biɗa da komai bacewa take. Misali, Malam Mustapha, yamma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Ko haska mana wannan ibarar, ban san ko zan iya karanta ta ba. Wannan tambaya ce yake cewa: fi baladina Pakistan, ma'a annaha hukumatun islamiyya, ba'd a'immatil masajid yusirruna ala ada'i kalimati as-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah wassalamu alayka ya habiballah qabla an yu'adhdhinu ولا يتركون هذه الكلمة في أية فرصة، وأنا أؤدي جميع صلواتي خلف أولئك الأئمة، هل تصح صلاتي خلفهم أم لا؟ أو ما أفعل؟ وما حكم هؤلاء الأئمة؟ Wannan kaga bawon Allah ne ya zo yana so ya san menene hukuncin shari'a. Ya ce a garinmu, a ƙasar mu Pakistan, tare da cewa ƙasa ce ta al'ummar musulmi, akwai wasu ba'alin limaman masallatai suna dagewa duk lokacin da limami ya zo zai yi sallah, zai ce zai kiran sallah, ladan ya zo zai kiran sallah, zai ce as-salatu as-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Kaga zai ma manzon Allah salati da sallama.
Salati.
Sannan ya ce wassalamu alayka ya habiballah. Wannan kafin ya yi kiran sallah. Wannan kuma abin da suke yi, duk lokacin da ya zama lalle akwai fursa, kafin su fara kiran sallah sai sun yi ma manzon Allah salati da sallama. Yake cewa ni kuma ina bin waɗannan mutanen sallah. Na farko, sallata ta inganta? Me laifin su?
Na'am, saboda suna ma manzo
Kafin su yi kiran sallah su ma manzon Allah salati da sallama. Sallata ta inganta? Sannan yanzu me nauyin da ya hau a kaina? Sannan me hukuncin waɗannan mutanen?
Tofa.
So barka ji ansar da Allah jana da'ima za ta bashi. Awalan, ku haska muna ibara su, gashi nan da rubutu. Yace: zikru salatu wassalami ala rasul sallallahu alaihi wa sallam qabla al-adhan, wa hakaza al-jahru biha ba'da al-adhan ma'a al-adhan min al-bid'i al-muhdatha fi ad-din. Wa qad thabata an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam annahu qala: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayat: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, rawahu Muslim. Thaniyan, man fa'ala tilka al-bid'a ومن أقرها ومن لم يغيرها وهو قادر على ذلك فهو آثم، وبالله التوفيق. A ƙasa ya ce wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan a ƙasa ɗin wa sallallahu a ina ya samo shi? Wa yake in an ba da ansa an ƙare ya halatta yi ma manzon Allah salati?
Tofa.
Malam Mustapha ya ce awwalan, ya ce ka yi ma manzon Allah salati, ka yi mishi sallama kafin kiran sallah. Ka bayyana shi bayan kiran sallah da tare da kiran sallah. Ya ce wannan biɗa ce da aka kirkira addinin musulunci, bai da asali, biɗa ce. Ya ce me dalilin shi? Ka ji wata mugalada, wai ya tabbata daga manzon Allah ya ce wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin al'amarinmu wanda babu shi fa huwa raddun. Wa ya gaya ma wannan kirkirar shi aka yi? Sabbit al-arsh.
Sun mankush.
Tabbatar wannan yana daga cikin abin da aka ƙirƙira, sannan ka ɗabbaka mishi wannan hadisin. Wani irin kafa hujja ne? Lokacin da na zo na ce misali a kaddara shan ruwa, mu ce shan lemun zaki haramun ne. Sai wani ya zo yana maganar ruwan da yake a cikin wannan gurin ya halatta a shashi. Kawai sai na zo na ce duk wanda ya sha lemun zaki ya yi aikin haramun. Tambaya, wannan abin da yake cikin ruwa In ya tabbatar lemun zaki ne, sai ya ɗabbaka mai wannan hukuncin.
Lemun zaki ne ko ba shi bane? Awwalan.
Wa ya gaya muku yi ma manzon Allah salati da sallama biɗa ne kafin ku ɗabbaka mishi wannan hadisi?
Sosan gaske.
Wannan haka suke istidlali, ba sa tabbatar da wannan yana daga cikin abin da biɗa ɗin, kawai sai su ɗabbaka mishi wannan hukuncin.
Dole ya kamata.
Wa ya gaya ma?
Sai sun kawo ga huskan da yasa yayi daidai.
Sai a kawo dalili, wannan abin da yasa ya zama biɗa saboda kaza da kaza da kaza.
kaza da kaza,
Manzon Allah ya ce wanda ya zo da biɗa hukuncin shi kaza.
Allah.
Suka ce ya faɗi. Suka ce wannan muttafaqun alaihi, kaga dole ya zama ya dace da Lauhul Mahfuz, maulana. Suka ce manzon Allah ya ce wanda ya aiki babu umarnin mu akai za a yi mishi radi, Muslimu ya ruwaice shi. Wannan kaga hukuncin wannan aikin biɗa ne. Amma wanda ya aikata wannan biɗa Da wanda ya yarda aka yi wannan bid'an bai canza ta ba, alhali zai iya canzawa, fa huwa athimun. Sun yi saɓani, sun saba ma Allah subhanahu wataala, sun ji saban Allah. Kaga yanzu me yake ce ma wannan? In kana da iko ba, waɗannan limaman masu Suka hana su.
Ka hana su su yi.
Ya ce wa billahi tawfiki. Bayan sun gama sai suka ce wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
To fa, bid'o'i ne nan fa.
Bid'o'i gudan masu yawa ma. Wa ya ce a sa sahabbai a salati ne? Me dalili? Manzon Allah ya ce in za ku yi min salati ku sa sahabbai.
Ko kuma shi da Allah ya ce amma manzo Allah salati, ya ce amma
Ya ce a sa sahabbai a ciki. Su wannan duk ba biɗa ba ne. Eh, ba biɗa ba ne.
Ba'uhum tajur.
Sai bawon Allah da ya tashi ya ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, shine ya zo da biɗa. A ina suka faɗi wannan? Suwa suka ba da wannan fatawar? Ku haska mana sunan su, gashi nan da bakin rubutu: Abdullahi ibn Khudiyan da Abdulrazak Afifi da Abdulaziz ibn Abdullahi ibn Baz. Wannan kaga su ne lajina ɗin ba da fatawoyi a makarantar Saudiya. Saboda haka masalati ma a yi ma manzan Allah akwai buƙatar menene su ƙayyade. Ka ce Allah a Alƙur'ani da ya ce sallu alaihi wa
Wa sallimu taslima.
Ya ce musu banda guri kaza, banda guri kaza, banda guri kaza. Allah a sake ya faɗi.
Ya faɗe shi ne sake ba
Cewa kawai ku yi mai salati. Bai ce kafin kiran sallah ba kar ku yi, bai ce bayan kiran sallah kar ku yi ba. Su suke da buƙatar su gaya mana waye ce haramun ne wannan. Ban san ko na cinye lokaci ba, Malam Mustapha.
Na'am, lokacin da ya yi abin nan ya gurgus.
To malam.
Na'am.
To a haska muna ina suka fati. Fatawar Lajina Adda'ima, majmu'a ta farko, bugun Lajina Adda'ima lil Buhus al Ilmiya ne wa Ifta, jam'i da tartibin Ahmad ibn Abdul Razak ne. Masdarin shin aka koma wannan site ɗin nasu za a gani, juz'i na farko, juz'i na biyu, shafi na 551. Malam Mustapha, kuma a aiki wannan zai tabbatar ma malaman da suka yi zama a gudanarwar gwamnatin Muhammad ibn Abdul Wahab cewa abin da suka faɗi cewa akan kama mutum kawai a yanke mai hukuncin kisa saboda kawai yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati da sallama. Laifin shi ya yi ma Manzon Allah salati, ya yi ma manzon Allah salati.
Ya ma manzon Allah.
Ba sa muna wannan ibara din. Yace wa yamna'una min as-salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi ala al-manabir ba'da al-adhan, hatta anna rajulan salihan kana a'ma wa kana mu'adhdhinan wa salla ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ba'da al-adhan, ba'da an kana al-man'u minhum, fa ataw bihi ila ibn Abd al-Wahhab fa amara bihi an yuqtala fa qutila.
Na'am.
Yake cewa suna hana a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati bayan kama kiran sallah.
Wa alihi wasallam.
Ya ce akwai wani bawan Allah makaho ne, yana kiran sallah. Bayan ya gama kiran sallah, salafiya sun zo sun sa doka a Saudiya, duk mutumin da haramun ne a yi ma manzon Allah salati bayan kiran sallah.
To fa.
Sai wannan makahon ya zo yayi, aka kama shi aka kai shi gurin Ibn Abdul Wahab. A amara sai ya bada umarni an yi kutala, a kashe shi. Fa kutila, aka kashe shi. Laifin shi Sallallahu alaihi wa sallam salati.
Ya ma manzon Allah salati. Na'am.
Manzo ba salati wa manzo Allah menene? Salati ya zama laifi ma.
Ya zan hukuncin kisa.
Ya zama hukuncin kisa. Wai biɗa ne wai wannan. Asasan ba su san me ma'anar biɗa ba.
To kuma a
Wallahi ba su san bid'ar ba, Malam Mustafa.
Na'am, shi manzon Allah ya ɗabbaka wannan hukunci ko kuma akwai wani sahabi ma da ya yi haka nan na amma manzon Allah salati ya ce a kashe?
Wallahi malam, akwai buƙatar su ba da amsa, malam.
Na'am.
Su kaɗai ne aikin su sunna ne, amma duk wanda bai na kai in ka zo ka yi magana sai a ce hadisi ba mutawatiri ba ne, babu nassi sarihi, amma su in suka tashi nasu ba maganar nassi, ba maganar sarihi, ba maganar salafus salihu, ba kowa. Wa illa su gaya mana waɗanne salafus salihu ne, saboda an yi ma manzon Allah kiran, an yi ma manzon Allah salati bayan gama sallah, kiran sallah, suka kashe mutum.
To akar makalla, a nuna mana inda wannan ruwayan ta zo, inda wannan maganan ta zo, in ya so sai mu je mu abin nan.
Ko Haska muna sunan littafin, ya ce Fitnatul Wahabiyya ta alifin Ahmad ibn Zaini da Halan, idadin Markaz al-Afas al-Aqadiyya ne, shafi na 13. Wannan yana nuna waccan fatawa da suka bayar, wannan fatawar su ce cewa mutumin da zai iya canzawa ya bari. Kaga wannan sai nuna mai da ƙarfi ya hana yi wannan aiki.
Sosan gaske.
A tada rigima. Amma tare da haka yan Shi'a ne masu tada rigima, su ne wala Allah ma in za a yi zaɓe Najeriya za su sabon Malam Mustapha.
To akan wakalla, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya karɓa mayu da haka.
Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan an amfana da shi wannan karatu. Kuma insha Allahu, kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe waya domin ku ba da taku gudunmuwa. Sai a kasance tare da mu.
Bin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahara, abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahara. Kowa ya ko ƙarshen manzo bai kai Fatima ba, bayan sakowar shawuya bai kai kamata ta ba. Tamkar jira daman ake ya tafi asa ta gaba. Da cikar wafatinsa Zara ba ta huta ba, ta sha wuya a hannun aduwai ga baƙar gaba.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahara.
Bayan ma'aiki Az-Zahara ta sha wuya sosai, da miji da ‘'ya'yanta har suka zam abin tausayi. An ƙwace haƙoƙin kama aka bar ta nan wasai. An tsangwame ta da ‘'ya'yanta, in ma ka ce kai sai ka tausayawa Az-Zahra, ka sha wuya sosai.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahara.
Gonar Fadak da ya ba ta ma ba a bar wa Fatima ba, an ƙwace gadanta, wai ba za a gadar ba, wai ba a gadan annabawa. Ɗan uwa duba, Sulaimanu ya gaji Dawuda koko ba haka ba? Warisa Sulaimanu Dawuda ba kire ne ba.
Abin tausayi wayo shahadar Sayyida Zahara.